نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
Shai sauti ba fito.
ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan yabo ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da yardan shi ya dawo da mu wannan wuri mai albarka, ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, don yin sallah ta Maghrib da ci gaba da karatu. Yau Asabar, ya kamata karatunmu na Kitabu Tauhid da gobe ne Lahadi, ranar Lahadi muke Kitabu Tauhid. Sabon saboda wani uzuri na tafiya da ya kama ba zan samu zuwa gobe ba. Yau kuma ina ga mai darasin shi ma yana da uzuri, sai suka ce a gabatar yau din a madadin na gobe insha Allah. So kamar yadda muka sani, satin da ya gabata mun gabatar da gabatarwa dangane da abun da ya shafi wannan littafi na Kitabu Tauhid, inda muka kasa shi gida uku. Muka yi tarihin mawallafin littafin a taƙaice, sannan kuma muka yi tarihin shi littafin na Kitabu Tauhid din a bisa tsarin da aka rubuta shi, sannan kuma muka yi magana akan shi asalin topic na tauhidi din, abin da yake koyarwa da kuma fa'idar shi da muhimmancinsa. Sai na ga insha Allahu ta'ala yau kai tsaye za mu shiga cikin littafin da karatu. Kamar yadda muka sani cewa dukkan kowane karatu akwai khutbatul haja da ake gabatarwa, wacce manzala sallama yakan yi ta cikin dukkan bayanai da zai yi, yakan gabatar da khutbatul haja. Ita ce wacce muka karanta yanzu kamin gabatarwa. Yana da kyau musulmi a duk lokacin da zai yi bayani ya fara da khutbatul haja ko kuma wani ɓangare daga cikinta, saboda abu na farko akwai koyi da shi fiyayyen halitta a ciki, wanda mun sani koyi da shi akan kowane al'amarin shi shirya ne. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya muna laqad kana lakum uswatun hasana, sai ce fi rasulillah, kyakkyawan koyin ku yana nan cikin rayuwar manzo Allah sallama. Sannan na biyu, dukkan kalmomin da suka fito daga bakin shi so kalmomi ne masu tsada, kalmomi ne wanda suke cike da albarka. Domin Annabi sallama yana cewa an ba sa jawami'ul kalim, Jawami'ul kalim shine tattaro kalmomin da suke mafi tsada, mafi bayyanar da bayani a cikin gajerun kalmomi ba masu yawa ba. To don haka khutbatul haja tana da muhimmanci. Duk lokacin da wani qadiya ya faru wanda za ka yi jawabi, to akwai kyau gabatar da ita. Cikin neman aure ne, wani za ka nema ma kanka ne, ka gabatar da khutbatul haja. Cikin wani jawabi na taro, khutbatul haja tana da muhimmanci. A gurguje, tunda mun buɗe da ita, za mu yi magana kan abun da ta kunsa ita khutbatul haja ne. Na farko daga cikin akwai godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda yana daga cikin dukkan alkhairin da za ka gabatar, musamman wanda kake fatan samun wani alkhairi wurin Allah, to ka gabatar da yabon Allah. Manzo Allah sallama ya ji wani yana addu'a, lokacin da ya zo zai yi addu'an, kai tsaye sai ya shiga cikin addu'an shi yana roƙon Allah, ba ni kaza, tsare ni daga kaza. Sai annabi ya ce, kai, wannan yayi gaggawa, ina ma da ya yabi Allah, ya jinjina wa Ubangiji, ya yi salatin manzo Allah sallama kamin nan ya gabatar da bukatan shi, kamin nan ya faɗi addu'ansa. Sau don haka a cikinta akwai addu'a, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, zuwa ƙarshen shi akwai neman gafara na Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan bayan nan annabi yana biyowa da wasu ayoyi guda uku, wanda kowane aya a cikinsa akwai manufa, akwai hikima na dalilin kawo sa. Ayan farko, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya koyan da kuka yi imani, ku kiyaye dokokin Allah. Ittaqullah, ku ji tsoron Allah, shine ku kiyaye dokokin Allah, haqqa tuqatihi, iya haƙiƙanin kiyayewa, iya kaiwa makura wajen kiyayewa din. Wasu malamai sukan ce wannan aya tana magana ne kan ababen da aka hana, hani. Shi yasa aka ce haqqa tuqatihi, saboda duk abin hani ba a cewa ka nisance shi daidai iyawanka ko sai dai kawai ka bar shi. An hana shan giya, ba za a ce daidai yadda za ka iya ba. Na'am. An hana alfasha, ba ka ce bari in bari daidai yadda zan iya ba. Haqqa tuqatihi, iyakacin nisanta. Suka ce amma wajen aikin ta'a shine sai Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum. Fattaqullaha, ku kiyaye Allah, mastata'tum. A can sai aka ce daidai iyawanka, saboda ayyukan ta'a yana bambanta. Aikin alkhairin da wannan zai iya ba lallai ne wancan ya iya shi ba. Wasu malamai suka ce ya danganta daga imani ne, ya danganta daga imani. Shi yasa suka ce yazidul iman bi ziyadati al'amal wa yanqusu bi nuqsaniha. Suka ce imani yana ƙaruwa ne ta ƙaruwan aiki, yana raguwa ta raguwan aiki, yana raguwa ta raguwan aiki. Ayyukanka na alkhairi watakila na bana ya fi na bara, to imaninka ya ƙaru. Watakila ayyukanka na alkhairi ya yi baya bana, ayyukan da ka saba yi bara na alkhairi yanzu duk baka iya yi, to sai ka tashi tsaye, bi ma'ana imani ya ragu, ya yi baya ne. So don haka suka ce shi yasa a can aka ce mastata'atun, daidai iyawanku. Sannan shi aikin alkhairi da imani yake karuwa da shi yana karuwa ne kaɗan kaɗan, bi ma'ana ba rana ɗaya ba ne za ka ɗebo gabaki ɗaya daga na sama. Na'am, kaɗan kaɗan yake karuwa. Za ka fara sallan dare alal misali, yau ne farkonka, to ka fara da raka guda uku ko biyar mana, guda huɗu shafa'i, guda ɗaya wutri, ko kuma guda uku, biyu shafa'i, ɗaya wutri. Lokacin da ka ɗore kana yin shi, wata ran ba za ka san lokacin da ba ka jin wahalan shi ba, sai kana kwaɗayin ka zarce zuwa biyar. Ba ka san lokacin da ka shiga biyar, shida, bakwai, haka za ka yi ta tafiya kaɗan kaɗan. Amma a daren fari yau ne za ka fara ƙiyamun laili, sai kai raka 25. Malamai suka ce to gobe ƙarshen ta ba ka yi ba, don in ka tuna wahalan da jiya ka sha ko sai ka ji kai akwai wahala, ba ka iya ba. Sau amma ka fara kaɗan kaɗan. Manzo Allah sallama yakan aje mutane gwargwadon imaninsu a ayyukansu. Shi yasa an sha ba mu tarihin Sayyidina Abubakar ko Allah ya ƙara mishi yadda.
Sayyidina Abubakar, idan Annabi sallama ya nemi taimako, yakan ɗauki dukiyar shi gabaki ɗaya ya kawo, gabaki ɗaya ya kawo. So wata rana sai wani ya so ya yi koyi da shi, shi ma sai ya je tattaro dukiyarsa. Bayan sai na Abubakar ya kawo, manzo Allah ya tambaye shi, mai ka bar wa iyalanka? Ya ce Allah da manzon shi. Manzo Allah ya karɓa ya addu'a a kai. Wani kuma sai ya tattaro nashi duka sai ya zo. Manzo Allah sai ya tambaye shi, mai ka bar wa iyalanka? Ya ce Allah da manzon shi. Annabi ya ce a'a, ka raba rabi ka mayar musu. Sai aka karɓi rabi ba karɓi rabin ba, saboda me sa? Ƙarfin imaninsa ba zai yi daidai da na sai na Abubakarin ba. Watakila bayan ya ba da duka, in ya koma kuma jarabawa ta biyo, matsala ta faru, sai fara tunanin cikin abin da ya bayar, ko sai na Abubakar kuma ba zai haka ba. So don haka shi yasa a nan Allah ya ce fattaqullaha haqqa tuqatihi, haqqa tuqatihi, haƙiƙanin jin tsoron shi. Suka ce wajen ayyuka na hani, duk abin da aka hana to wannan babu istita'a a wurin, amma aiki alkhairi kai daidai iyawanka. Sai aka ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku sake ku mutu face kuna musulmai, kar ku sake ku mutu face kuna musulmai, saboda shine mafi girman gata da Allah Maɗaukakin sarki zai yi wa bawan shi. Mafi girman ni'ima shine mutum ya mutu yana musulmi. Mu dubi Annabi Yusuf alaihi salam, duk da daraja ta shi, wanda an tambayi manzo Allah sallama waye mafifici cikin mutane, manzo Allah sallama yake cewa Annabi Yusuf dan annabi, jikan annabi, jikan jikan annabi, Annabi Ibrahim, babansa Annabi Yaqub, sannan Annabi Yusuf alaihi salam. Kaga tsatso ne na annabta. Sahabbai suka ce a ba shi muke tambaya ba, bi ma'ana ba wannan daraja muke tambaya ba. So mahallin shahid da shine Annabi Yusuf, duk darajar shi abin da yake cewa rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir samawati wal ard, sai ce tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Yana lissafta ni'imomin da Allah ya yi mishi bayan jarabawa da ya ta gamuwa da shi na rayuwa, amma daga ƙarshe yake cewa ya Ubangiji, qad ataitani min al-mulk, gashi ka bani mulki, matsayi, muƙami mai girma, ina godiya akan haka. Wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, ya ce ya Allah kuma gashi ka sanar da ni fassarar mafarki. Dukkan wani mafarki da ka zo da shi yana da ilimin da zai fassara maka. Waɗannan manya-manyan ni'imomi ne. To me ya rage yake buƙata a rayuwa? Ga mulki, ga annabta, ga ilimin sanin fassarar mafarki. Abin da ya rage sai ya ce tawaffani musliman, ya Allah ka karɓi rayuwa na ina musulmi. Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. So haka shi yasa sai manzo Allah cikin khutbatul haja ta shi yake tunatar da mu mutuwa akan musulunci. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Sannan har yanzu malamai suka ce a cikin aya abin da ya sa manzo Allah yake buɗe khutbatul haja da ita, in zai jawabi ya fara da ita, yana tunatar da mutane yan uwantaka na imani daga farko tukun, yan uwantaka na imani. Shi yasa sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi. Yan uwantaka na imani shine mafi girman yan uwantaka a ban ƙasa. Ko mutum ya kiyaye shi ya ba da haƙƙinsa, ko baka kiyaye ko baka ba da haƙƙin ba, amma baka da wani yan uwantaka da ya kai wannan. Mu dubi Annabi Nuhu alaihi salam, ɗan shi na cikin shi, lokacin da yake kiran shi a shiga cikin safinatun naja, jirgin ruwa da za su shiga domin tsira, ɗan yake cewa a sa'awi ilal jabal ya asimuni min alma. Ga dutse can suna ta jayayya da baban. Allah ya ce wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin, har igiyar ruwa ya zo ya raba tsakanin su, dan ya halaka. Bayan Annabi Nuhu jirgin sa ya daidaita, an gama ruwan tufana ya sauka, sai yake tambayan Allah ya ce ka min alkawari zaka tsiratar da ahalina, iyalaina. Ya ce kuma ya Allah na san alkawarinka gaskiya ne. Ya ce ɗana yana cikin iyalaina. Allah ya ce innahu laysa min ahalik innahu amalun ghairu salih. Allah ya ce baya cikin iyalanka. Saboda me yasa? Amalun ghairu salih, aikinsa ba nagari ba ne. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilm. Allah ya ce kar ka tambaya akan abin da baka da ilimi akan shi. Annabi Nuhu alaihi salam. Malli shahid shine aiki Kyakkyawa na imani shine mafi girman yan uwantakan da yake haɗa mutane. Yana da haƙoƙa da yawa, yana da haƙoƙa da yawa. Karatu kaɗan kaɗan zai zo ya ba mu waɗannan haƙoƙa ɗin wanda wajibi ne mutum ya kiyaye kamin ya ci gajiyar wannan yan uwantaka da yake da shi da sauran yan uwansa mu'minai. To manzo Allah yakan tunatar da mu a ayansa na farko a cikin khutbatul haja. Daga nan kuma sai ya tafi zuwa aya na biyu. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Sai manzo Allah ya ce ku mutane, yanzu kuma a nan baya masu imani ba, mutane, ya ayyuhan nas, kowa ya shiga cikin wannan kira, musulmi wanda ba musulmi ba. Ya ayyuhan nas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Anan kuma ana tunatar da mu yan uwantaka na dan adam. Duk wani dan adam kana da dan uwantaka da shi, ko da ba musulmi ba ne, akwai yan uwantaka na kasancewan ku mutane ya haɗa ku. So sai manzo Allah yake tunatarwa kuma akwai wannan haƙƙin tausayawa, kyautatawa, adalci. Wannan duk mutum dole ne za ka yi masa wannan. Duk mutum dole ka tausaya mishi, duk mutum dole ka kyautata mishi, duk mutum dole ka mishi adalci. Sai manzo Allah yake tunatar da mu, mutuna Allah ya halicce mu, ya ce min nafsin wahida, daga wata rai guda ɗaya. Wa khalaqa minha zawjaha, daga ran sai aka halitta mata matanta. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, daga nan ne kuma aka watsa mazaje da yawa da kuma mataye a ban ƙasa, amma asalin baba ɗaya mama ɗaya. Ko daga wani ƙabila ka fito, ba asali in aka koma za a samu akwai yanwantaka na jini, baban ku ɗaya maman ku ɗaya, Adam da Hawwa. So don haka annabi yana tunatar da kai wannan, ka sani akwai wannan yan uwantaka. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Ga kuma wani dangantaka ana sake tunatar da kai, shine al arham, dangantaka na mahaifa. Akwai wanda kuma jini na kusanci ya haɗa ka kai da shi. So don haka duk wayannan cikin khutbatul haja da annabi yake fara yi kamin yayi jawabi, akwai tunatar da mutane yan uwantaka da yake a tsakaninsu, yan uwantaka na imani, yan uwantaka na mutum. Dukkan mutum mutum ne, in ka kyautata mishi kana da lada a kai. An tambayi manzo Allah sallama cikin ababen da in ka taimaka musu zaka samu lada, yake cewa dukkan abin da yake da hanta ɗanye, bi ma'ana duk abu mai rai, duk abu mai rai kenan, har da ma wanda ba mutum ba ya shiga ciki. A babi na tausayi na musulunci komai yana ciki. Shi yasa cikin Riyadu Salihin muka duba akwai hadisin da manzo Allah ya ba da labarin bagaya min bani Isra'il. Wasu ka fasara cewa ta karuwa cikin banu Isra'ilawa da take tafiya sai ta ga kare yana jin kishi, saboda tsananin kishi yana cin tabo ɗanye ko zai samu makoshin shi ya jika, sai ta tausaya mishi, ta ga ba za ta iya wuce shi a wannan halin ba. Manzo Allah ya ce sai ta cire takalminta sau ciki, sai ta shiga wani rijiya ta ciko da ruwa ta aje, karen ya shanye, ta sake komawa ta karo har sai da ya koshi, sai ta tafi. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ita ma ta yi tausayi, ballantana mu muka fi ta tausayi, don haka mun yafe mata, an gafarta mata. So don haka wayannan shine makasudin da ake tunatar da ku wayannan yan uwantaka na imani na mutum na al'arham mahaifa. So daga nan kuma Annabi sallama yakan sake ci gaba da bayanin bayan yayi amma ba'ad, zai yi inna asdaqal hadith kitabullah. Mafi gaskiyar labari shine littafin Allah. Mafi gaskiyar labari a ban ƙasa shine littafin Allah. Sai ce kuma wa khairal hadi hadi Muhammadin sallama. Mafi alkhairin aiki shine aikin da manzon Allah yayi. Mafi alkhairin shiriya shine shiriyan manzon Allah. Bi ma'ana duk abin da annabi yayi in na addu'a ne to shine mafi alkhairin addu'a, in na aiki ne shine mafi alkhairin aiki, in magana ne shine mafi alkhairin magana, in tafiya ne shine mafi alkhairin tafiya. Ko meye na manzon Allah shine mafi alkhairi, khairul hadi. Shi yasa sahabbai suke kaiwa kololuwa wajen koyi da shi. Duk abin da manzo Allah ya za su yi koyi da shi, ko sun san hikima, wanda suka san hikiman fa biha fa ni'mat madalla, in ba san hikiman ba ma za su yi. Abdullahi dan Umar ne aka yi tafiya da shi, sai da aka isa wani waje sai aka ga ya je ya zagaye wata bishiya.
Sai ya dawo aka ci gaba, sai aka tambaye shi me yasa kai? Ya ce wallahi shi ma bai sani ba, ya taba ganin manzon Allah ya haka. Me dalilin? Ya ce amma bai sani ba, kawai ya ga manzon Allah sallama ya yi haka. So don haka shine khairul hadi, mafi alkhairin shirya. So wannan dai yana daga cikin abin da muka ce a taƙaice khutbatul haja, wanda mafi yawancin masu littafi za mu ga suna buɗe littafin su da shi. Mafi yawancin masu muƙaddima a jawabi ko nasiha suna buɗe muƙaddiman su da ita saboda girman abun da wannan ta ƙunsa. So don haka wannan ita ce khutbatul haja. Abu na biyu da za mu yi magana a kansa shine niyya. Niyya. Dukkan kowane littafi malamai suna cewa ya kamata a buɗe shi da hadithin da mai arba'una hadith ya buɗe muna hadithin shi da shi, ko hadithi na ɗaya wanda muke karanta, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi ila akhir al hadith. Suka ce kowane hadisi ya kamata a buɗe shi da wannan, a kowane littafi ko ya kamata a buɗe shi da wannan hadithin saboda muhimmancin abin da ya kunsa. Gabaki ɗayan ayyukan da za ka yi a rayuwarka suna komawa ne zuwa ga niyyanka, zuwa ga niyyan da ka yi aikin da shi. Sau da yawa yawa za ka yi waɗansu ayyukan saboda rashin sa niyya a ciki, ga su aiki ne na alkhairi da za ka je ka tarar da ladan, amma baka sa niyya ba, ba za ka samu lada a kai ba. Wani kuma ya yi irin shi irin naka da niyya sai ya je ya samu ladan shi a kai. In muka ɗauki misali, a dukkaninmu mutane ba wanda baya sa takalmi, kowa yana sa takalmi a kafan shi. To akwai wani kullum ya zo zai sa takalmin shi sai ya fara da kafan dama da bismillah, saboda me yasa? Haka manzon Allah ya yi. To kullum ya sa takalmi sai ya samu lada akan sa takalmi. In zai sa takalmi so 20 a yini yana da wannan ladan so 20. Wani kuma kawai yana sa ne saboda al'ada, ko kafan hagu ya fara da shi ko kafan dama, ba ruwan shi, ba bismillah, kaga ba niyan koyi, don haka shi yayi a bisa al'ada ne, ba shi da ladan shi. Akwai wani kullum ya zo zai kwanta bacci da daddare zai fara da gefen dama kuma zai kwanta da alwala, saboda me yasa? Yana son yayi koyi da manzon Allah. To a cikin baccin shi lada yake samu saboda yayi bacci yana mai koyi da manzon Allah sallama. Akwai wani kuma kullum ya tashi zai faɗi akan gadon shi, ko a hagu ko a rigingine, ba alwala ba niyya, shi kuma zai baccin shi har ya tashi baya samun lada a cikin wannan bacci din. Wani kullum ya zo zai ci abinci zai fara da gaban shi, zai kuma yi bismillah, saboda haka hadisin manzo Allah inganta kai, kuma yana yi da niyyar koyi da fiyayyen halitta, to kuma kullum sai ya samu ladar wannan sunna din. So shi yasa niyya ke da muhimmanci, niyya ke da muhimmanci. Duk abin da za ka yi ka halatto da niyya, niyyan yin alkhairi a cikinsa. Mata haka nan, wata matan tana girki saboda al'ada, wata kuma tana girki saboda ibada. Kullum ta zo yi niyyanta ibada. Na'am, yaro in yayi ban gida za ta wanke ibada, duk abin da za ta yi wannan niyya na ibada. So wannan niyyan sai ya gadar maka da gajiyan wayannan alkhairat. So da haka niyya na da muhimmanci. Mutum yakan iya halaka saboda niyya kawai. Manzala sallama ya ba mu labarin cewa idan musulmai guda biyu suka haɗu da makami, wannan da makami, wannan da makami, kowa na son ya kashe ɗan uwansa, sai ɗaya kashe ɗaya, sai ya ce dukkan su biyu fal qatil wal maqtul fi nar. Ya ce wanda aka kashe da wanda ya kashe duk za su tafi wuta. Sahabbai suka yi mamaki, suka ce manzo Allah, wannan kan mun san laifin shi a fili yake, shi ya kashe ɗan uwansa, to wannan da bai kashe ba kuma kan wani laifi zai tafi wuta? Manzo Allah ya ce innahu harisun ala qatl akhihi, ai yayi kwadayi, niyansa ya himmantu zai kashe ɗan uwansa. Wannan niyan da ya tafi lahira da ita na himman kashe mutum, shi kuma ita za ta kai shi wuta. Kaga ba aikin ba ne, don bai samu ya aikin ba, niyyar ne amma za ta kai shi wuta. Manzo Allah sallama ya ba da labarin cewa kamin alkiyama ya tsaya za a samu waɗansu za su zo za su rusa ɗakin Ka'aba. Ya ce amma in suka iso wani farfajiya, Allah zai hallakar da su gabaki ɗaya a wannan farfajiyan.
Sai Aisha ta tambayi manzo Allah sallama, take cewa wayannan za su rusa Ka'aba. To a wannan farfajiyan za a iya samun wani kuma ba tawagansu yake ciki ba, wani ɗan kasuwa ne, wani aikinsa yake yi, kuma dukansu an haɗa an hallakar da su a wannan farfajiyan. Manzo Allah ya ce duk za a hallakar da su, amma ranar alkiyama za a tada kowa akan niyan shi, za a tashi kowa akan niyan shi. So wannan yake nuna muna kullum ka kwana da kyakkyawan niyya, saboda in ka mutu akan niyanka za a tayar da kai. Wani yana aikin hajji sai faɗo akan dabban shi, sai wuyan shi ya karye. Manzo Allah sallama ya ce kada a rufe kanshi, kada a sanya mishi turare, a binne shi haka, saboda me yasa ranar alkiyama zai tashi yana labbaik Allahumma labbaik, kan niyyar da ya mutu akan ta za a tayar da shi. So don haka niyya yana da muhimmanci. Shi yasa Annabi sallama yake ce muna inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. Yace a cikin jikin mutum akwai wata tsoka guda ɗaya, in ta yi kyau komai yayi kyau, duk jiki yayi kyau, idan ta ɓace komai ya lalace. Yace ala, ku saurara, wahiyal qalb, ita ce zuciya, ita ce zuciya. So don haka hadisai nasosa suna da yawa akan muhimmancin niyya, muhimmancin niyya. Hadisi ingantacce, wani ya kashe rayuka 99 yana neman tuba, aka ya je shi wajen wani ya tambaye shi, rahib ko abid, ya tambaye sa, ya ce masa Allah ba zai karɓi tubanka ba. Sai ya cika 100 da shi, sai ya gaba, zuciyarsa ta gagara natsuwa, ya koma zuwa ga Ubangiji, yana nadama cikin abin da ya aikata, babu kwanciyar hankali, yana neman sai ya samu tuban Allah. Sai sake tambaya, aka ce mishi ai rahamar Allah tana da yawa, tana da faɗi, ta fi ƙarfin fushin shi, ka tuba, amma ga wuri na alkhairi inda in ka ji za ka samu ƙarfin gwiwa aikin alkhairi, saboda in ka tuba na buƙatar ne kyawawan ayyuka su yawa, domin Allah ya ce innal hasanat yudhhibna sayyi'at, kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana, suna tafiyar da munana. Wa atbi sayyi'atal hasana tamhuha, ka biyar da kyakkyawan aiki a bayan mummuna sai ya shafe shi. So da haka aka gaya mishi, lokacin da ya tashi yana tafiya, kamin ya isa inda za shi sai mutuwa ya same shi akan hanya, sai ya mutu. Mala'ikun rahama sun biyo malakul maut, sun biyo mala'ikan da mai ɗaukar rai, kamar yadda manzo Allah ya gaya mana cikin wani hadisi, ya ce duk ran da za a ɗauke ta, duk ran da za a ɗauki ran, Annabi sallama sun kai janaza wata gawa makabarta, kamin a binne ta ana tona rami, Annabi sai ya zauna a gefe yana sa sanda yana kamar rubutu ko zane ko kuma caccaka ƙasa. Sahabbai suka taru suka kewaye shi, sai Annabi yake ba su labarin duk ran da za a ɗauki ran, mala'ikan mutuwa zai zo ɗaukan ta. Yace in ran mumini ne mala'ikun rahama za su biyo ran, Allah madaukakin sarki zai ba su wani likkafani daga wurin shi, an sa mishi wani turare mai kamshi, in ya zo zai zauna, mala'ikun rahama za su zauna can nesa, iya inda ganin idon wanda za a ɗauran shi yake hango su. In mala'ikan mutuwa ya ɗauka ba za su bar a hannun shi ba, sai su karɓa su sa a wancan likkafani mai kamshi su haura da shi zuwa sama. In sun je sama ta ɗaya, wannan kamshin zai sa mala'iku su tambaya waye ne wannan, sai su ce musu ai wane ne ɗan wane, ko wance ne yar wane. Sai su ce kai wannan ran ta ji daɗi, ya ayyatu han nafsul mutma'inna, ya ke wannan rai mai nitsuwa, irji ila rabbika radiyatan mardiya. Sama ta biyu, sama ta uku haka, shikenan sai a je a sanya ta cikin salihan bayi, wanda Allah ya ce ula'ika ma annabiyina wa siddiqina wa shuhada fa hasuna ula'ika rafiqa. Za a sa ran cikin salihai, annabawa, siddiqai da wai. Allah ya ce kai wannan group din yayi kyau, a ce ka samu ranka a cikin group na annabawa su Siddiq, sai a aje ransa a wurin a barzak suna jiran tashi alkiyama. Ya ce in ba mumini ba mala'ikun azaba za su rako mala'ikan mutuwa, za su rako mala'ikan mutuwa domin karɓar ran. Yana karɓa, ya ce za su zo a siffa mai ban tsoro, mala'ikun azaba kenan, a siffa mai ban tsoro da wani likafani baki, cikinsa an sa abu mai wari, warin yana tashi sosai. Mamaci yana hango mala'ikun can nisan ganin ido, ga mala'ikan mutuwa shi baya ta mala'ikan mutuwa, can yake hange, wayan can suke bashi tsoro.
Haka har a zare ransa da ƙarfi da wahala. Daga nan sai su karɓa, sai su sa a wancan likafani mai wari, za su tafi sama, za a kulle musu kofofin sama. Za a ce wace irin rai ne wannan khabitha mai wari? Za su ce wane ne dan wane. Mala'iku za su hana, ba su bari a shiga da shi ba. Manzo Allah sallama sai ya karanta musu wa man yushrik billahi faka'annama kharra minas sama fatakhtafuhu at-tayr aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Za a buge ran daga sama kamar wanda tsuntsaye suka wafce shi ko iska ya kaɗe shi. Tahwi bihi ar-rih, sai iska ya tafi da shi fi makanin sahiq, wani wuri mai zurfin gaske mai nisa. Shine inda ake aje rayukan mutanen banza su jira tashin alkiyama, ana ɗanɗana musu azaba. So haka shi ma wannan bawan Allah yana neman tuba, gashi mala'ika zai ɗauki ransa zai tafi inda zai tuba. Mala'ikan ɗaukan rai ya zo, mala'ikun azaba suka biyo, mala'ikun rahama suka biyo. Wancan hadisi an gaya muna in kai mumini ne mala'ikun rahama ne za su biyo, in kai fasiki ne mala'ikun azaba za su biyo. To shi duka biyu sai suka biyo. Da suka zo sai jayayya ya tashi, an ɗauransa. Mala'ikun azaba suka ce a ba su kayansu, mala'ikun rahama suka ce a ba su kayansu. Me yasa naku? Ai ya riga ya kulle niyya ta tuba, zuciya ta yi kyau. Mala'ikun azaba suka ce ai bai da aikin alkhairi, ina aikin alkhairin da zai? Sai Allah ya turo wani mala'ika ya zo ya hukunci a tsakaninsu cewa a auna garin da za shi da garin da ya fito, inda ya laifin da inda za shi tuba wanne ya fi kusa. In inda ya fito inda ya laifin ya fi kusa, mala'ikun azaba su ɗauka. In inda za shi tuban ya fi kusa, mala'ikun rahama su ɗauka. Aka auna sai aka samu inda za shi tuban ya fi kusa. Wasu malamai suka ce a'a, wurin ma ya fi nisa, amma sai Allah ya matse ƙasan nan take saboda ya samu rahamar Allah. Sai aka matse ƙasan sai wajen ya zama ya fi kusa, sai mala'ikun rahama suka ɗauke shi. Me yasa? Anniya, niyya, kyakkyawan niyya. So don haka shi yasa innamal a'malu binniyat hadisi ne mai muhimmanci. Malaman fikihu suna amfani da shi, malaman tauhidi suna amfani da shi, sai dai kowanne suna amfani da shi a fiska daban-daban, a fiska daban-daban. Yanzu idan muka ɗauka a malaman fikihu in suka ce niyya, in ka zo za ka yi sallan azahar ko sallan la'asar misali, sai kai niyyan azahar, da kai sallar, sallan ta inganta? Ba ta inganta ba. Sallar ba ta inganta ba saboda niyyan bambance sallah da kai niyyan azahar kai sallar la'asar, sallan ba ta inganta ba. To idan malamin fikihu ya ce niyya, yana nufin bambance ibada, wace kala za ka yi. Malamin tauhidi kuma in ya ce niyya, ka zo yin sallah sai ya ce a sallar ba niyya, niyya ba ta yi kyau ba, abin da yake nufi ba don Allah kai ba, ka zo ne sai kai don wani, sai kai don gwaninta. To shine niyya a wajen malamin tauhidi. So don haka a malamin fikihu ya ce sallah ba ta inganta ba, ta iya yiwa kuma ka samu lada saboda ka zo don Allah, ka yi don Allah, amma sai aka samu kuskure, kai niyyan wata sallah daban, baka samu faɗakarwa ba, kai komai ba, za ka tafi a wajen malamin fikihu sallar ka bata inganta ba, amma a wurin Allah ka samu lada. Amma malamin tauhidi ya ce niyya bata yi kyau ba, to ba maganar lada fa, ka zo ne kai ba don Allah ba. Ko da ta inganta a wajen malamin fikihu, malamin fikihu shi abin da zai duba, ka yi niyya zahar, ka yi ruku'i daidai, ka yi sujuda daidai har zuwa sallama, sai ce wannan sallan ta inganta. To amma in ba don Allah aka yi ta ba, babu lada a wurin Allah, bal ma akwai laifi. Wasu malamai suke cewa dalilin saukan ayan ƙarshe cikin suratul kahf, kul man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Suka ce wani ne zo zai sallah a masallaci, yana tambayar manzo Allah sallama, ya ce ya zo masallaci daga gidan shi, ya fito don Allah, har ya zo masallaci don Allah, ya kabbarta sallan shi don Allah. Bayan ya yi wasu raka'o'i sai wani ko abokin shi ko wanda ya sani sai ya zo kusa da shi ya zauna. Zaman wancan ya ce sai ya ƙara gyara sallah, sai ya cika ruku'i sama da nada, sai ya rera ƙira'a saboda wannan ɗin ya ce ka ya iya ƙira'a. Amma fa ko da wannan ɗin bai zo ba zai yi sallah, dan bai san wannan zai zo bai zo masallacin kuma ya fara sallan shi, ko da bai zo ba zai yi don Allah. To amma zuwan wannan sai ya ƙara gyara ta ta yi kyau. Sai ke tambayan manzo Allah sallama yaya al'amarin yake, annabi ya shiru.
Sai ga mala'ika Jibril ya zo da wahayi. Kul man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Allah ya ce ka gaya musu duk mai son haɗuwa da ubangijinsa lafiya to yayi aiki mai kyau. Mai aiki mai kyau? Sallan da yayi aiki ne mai kyau. To yayi aiki mai kyau, amma fa wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kar ya hada ubangijinsa da wani a cikin aikin. Wancan yayi don Allah amma ya hada da wani don wani ya ce ta yi kyau, to sai Allah ya ce kar a hada, kai don shi shi kadai. So shine abin da tauhidi zai koyar da kai, alakanka da Allah, alakar bawa da mahaliccinsa. So don haka mun gabatar da wannan ababe guda biyu, abin da muka kira khutbatul haja, sannan kuma sai anniya, saboda su zamanto su ne mabudin wannan karatu da za mu buɗe. Sannan insha Allah ta'ala yanzu za mu fara da babi na farko. Mun ce littafin ya kawo mana babuka babuka har guda 67, babi 67 ya buɗe muna. Babin kowane ya sha bamban da ɗan uwansa, amma kuma dukkansu akan tauhidi suke magana. Dukkansu akan tauhidi suke magana. Suna gaya maka yadda tauhidinka zai yi kyau, yadda kuma zaka guji shirka. So ina ga abu ne wanda yake mafi muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam, tauhidi. Don shi aka yi ka. Shi ne Allah ya ce in zaka zo da laifuffuka sun cika tsakanin sama da ƙasa, akwai yiwuwar samun gafara in dai babu shirka a ciki. So don haka tauhidi yana da muhimmanci. Sannan kamar yadda muka gabatar, ya rubuta littafin a bisa tsari mai kyau. Akwai babi, akwai fihi masail. Za mu na karanta duka biyu. In mun gama da babi sai mu duba fihi masail don ya kawo muna fa'idodin da ke cikin babin da muka karanta ɗin insha Allahu ta'ala. Sannan kamar yadda muka faɗi, shi mai littafi ya rubuta littafin nan lokacin yana shekaru 25 daidai. Yana shekara 25 daidai, shine littafinsa na farko da ya rubuta. Akwai ikhlasi, akwai yi don Allah lokacin da aka rubuta, sai Allah ya sa littafin ya samu karbuwa a duniya, ya samu fice cikin manya-manyan littattafan tauhidi. Sannan kuma kamar yadda muka faɗi, akwai usulubi mai kyau, ayoyi da hadisai yake cika kowane babi da shi. Sau don haka muna fatan mu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon bibiyan abin da ya rubuta. Na san rubutu ya fi karatu wahala ai ko? So shi ya zauna ya rubuta saboda abin da zai je ya samu ranar kiyama. Mu kuma Allah ya ba mu ikon mu bi shi daki bayan daki, mu ma saboda abin da za mu je mu tarar ranar kiyama. Ya roki in ka karanta littafin ka fa'idantu, ka karu da ilimi, ka ji daɗi, ka yi mishi addu'a kama malaman shi, kama iyayen shi. So Allah Maɗaukakin sarki ya zamanto muna jagora a cikinsa. Abu na farko da ya buɗe littafin da shi shine yake cewa Kitabu Tauhid. Kitabu Tauhid wa qaulullahi ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kitabu Tauhid shine sunan wannan babin da za mu karanta, babi na farko kenan, ma'anansa littafin tauhidi. Sai ya ce wa qaulullahi ta'ala, suna cewa wa qaulullahi ta'ala sai ya zama kaman jumla ce wacce take musta'anifa, an buɗe sabo. Kitabu Tauhid da kuma faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma Kitabu Tauhid wa qaulillahi ta'ala, duk wanda ka karanta yayi, da faɗin Allah Maɗaukakin sarki. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Yace babin zai magana akan faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa ma khalaqatul jinna, ban halicci aljanu ba, wal insa da mutum, ban halicci aljan, ban halicci mutum ba, illa liya'buduni, sai don su bautata mini, sai don su bautata mini. Wasu suna fassara shi illa liyuwahhiduni, sai don su kadaita ni. Suka ce saboda ibada shine kadaita Allah Maɗaukakin sarki. Ko kuma su fassara shi da cewa illa liya'buduni shine sai don na ba su umurni na kuma hana su, shine ma'anan ibada. A baka umurni ka yi, a hana ka ka hannu, wannan shi ake kira bauta. So shine manufan halitta ta Allah. In za mu tuna, tun da ya halicci Annabi Adam a gidan aljanna, ya ba shi umarni, ya hana shi wani abu.
Uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma. Wannan umarni ne. Ku zauna a gidan aljanna, ku ci duk abin da kuke so a cikin gidan aljanna. Wala taqraba hadhihi shajara, sai Allah ya ce amma kar ku kusanci wannan, hani ne, kar ku kusanci wancan itaciya din, kar ku kusanci wancan itaciya. So kullum ana umurtan dan adam, ana kuma hana shi. Wannan shine a matsayin jarabawa da Allah yake jarabtan bayinsa, ya ga wane ne zai fi da'a a cikin su, ba zai fi da'a. Sai dai a ƙarƙashin rahama ta Allah, kullum abinda aka halatta maka ba a hana ka ba yafi yawa. Ababen da ake hana mu ba su da yawa, kaɗan ne. Tun daga na farko annabi Adam, in muka duba an ce ci komai a cikin gidan aljanna, sai dai me? Itace ɗaya, amma duk sauran itacen zai iya ci. So haka yanzu sai a ce maka ci dukkan dabbobi, amma waɗanda ba za ka cin ba su ne kaɗan, sai a ƙirga masu, banda alade, banda kare, banda su ne za a iya ƙirga, an hana ka cin su. Haka ababen sha kaɗan aka hana ka, ce ma kar ka sha giya, kar ka sha jini, amma ka sha soko, ka sha duk wani nau'ukan ababen sha, kunun zaki, minerals, kowane abu ka sha an halatta ma. So duk wayannan sun ishe ka, saboda rahamar Allah sai baka da yawa wanda ya halatta maka. So shine ma'anan illa liya'budun, sai don su bautata mini. So an faɗi manufan halittan mutum, an gaya wa mutum me yasa aka halicce shi, manufan abu. Kowane abu yana da dalilin da aka yi sa domin abun. In wannan abun bai samu ba, to fa'idan abun babu. In baka yi bautan Allah ba, baka da wani amfani. Abun da aka yi ka domin shi bai fa'idantu ba. Wannan abun an yi shi don magana, sai ya ƙi magana. Muka yi muka yanzu mu aje shi a gefe, mu nemi wanda zai magana ko? To haka ɗan adam, sai Allah ya gaya maka don ibada ya halicce ka, don bauta. Allah madaukakin sarki da ya halicci mutum don bauta, ya samar ma mutum dukkan ababen da za su iya taimaka mishi wajen ya bautata wa Allah ɗin, wajen ya bautata wa Allah. Shi yasa ya gaya mu yake cewa huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah ya ce shine wanda ya halitta muku abun da ke ban ƙasa gaba ɗaya, sai ya ce lakum, don ku yayi shi. Duk abun da ka gani a duniyan nan don kai Allah ya yi shi, don mutum. Rufin sama don mu aka yi shi, ƙasa da aka shimfiɗa don mu aka yi shi, kuma aka yi yadda za mu ji daɗin abun. Aka shimfiɗa muna ƙasa, sai ba a yi ƙasan ta yi laushi kamar garin fulawa ba, ko da ba mu ji daɗi ba, kuma ba ta yi tauri kamar dutse ba da ba za mu iya yin gida a kai ba. Za mu iya tafiya ba laushi, ba za mu nitse ba, kuma taurin za mu iya fasawa mu yi abin da muke so na shuka ko gini. Allah ya halicci dabbobi don mu aka yi, shi yasa za a haifi rago yana da rai, yana jin zafi, yana cikin family yan uwansa raguna, ya girma, sai ya zo munzulin ƙarfin shi, sai ka sa a kama, sai a danne, sai a yanka ma. Shikenan ana yanka shi, abinda aka yi shi don shi ya gama, ya isa. Dama don kai aka yi shi, yanzu shi ya gama nashi, saura kai. Sai ka kama kaji ka yanka, don haka aka yi su. Wannan shine kaɗai fa'idansu, ka amfana da su. So shi yasa Allah ya ce ya halitta wa mutum ma fil ardi jami'an, duk abin da ke ban ƙasa. Malamai suka ce shine ma hikimar wani abun ko ba za ka amfana da shi ba, in zai takura ma rayuwanka an yadda ka kashe. Misali yanzu a ce sai ka shiga ɗakin ka ka samu kiyashi ko sun cika ɗakin, ba za ka ji daɗin zama a ciki ba. Ya halatta ka kawo abu sai ka fesa, duk sai su mutu, suna da rai, amma saboda me sa kai ne aka yi duniyan don ka, ba don su ba. Kalakala kuma fil ardi jami'an. So wayannan duka don a baka ƙarfin gwiwan ibada din ne, don a baka ƙarfin gwiwan ibada. So kenan a cikin haka za ka yi gane cewa in baka yi ba fa akwai abin da zai biyo baya. Ɗan adam in yana da hankali ba sai an gaya mishi ba, za ka yi ganewa duk abubuwan nan an yi ne don ka yi ibada, kai kuma don ka sami more rayuwa da su, amma goyon baya ne don ka samu yin ibadanka a cikin nishaɗi, a cikin jin daɗi. So don haka in baka yi ba kenan akwai abin da zai biyo ba. Shine ma'anar wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah shine mafi sani, ya san halin da ɗan adam zai samu kansa a cikin wata neman arziki, neman abinci, shi zai toshe da yawa yawan mutane ba za su samu su yi abin da aka yi su domin shi ba. To sai Allah ya musu togaciya, ma uridu minhum min rizqin Wa ma uridu an yut'imun. Allah ya ce to ku sani bana neman wani arziki a wurin ku. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Allah ya ce ba za mu tambaye ku arziki ba, ba a kan shi za a yi hisabi ba, kada ya shagaltar da kai. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah ya ce kuma bana bukatan ciyarwan ku, balle ka ce ciyarwa ne ya shagaltar da kai, kana tari abinda zaka bai wa Ubangiji. A Allah baya ci, baya bukatan ciyarwanka, ga abin da kawai yake nema a wurinka ibada. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allah shine mai azurtawa, dhul quwwa ma'abucin ƙarfi, al-matinu da tsananin ƙarfi, duka Allah madaukakin sarki ne da shi. So don haka wannan aya ta gaya muna makasudin bauta shine tauhidi. Sai ce wa qawluhu, da kuma faɗin Allah madaukakin sarki, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Da faɗin Allah madaukakin sarki, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Allah ce hakika mu mun aika ma kowace al'umma da manzo. Kowace al'umma Allah ya ce ya tura mata da manzo. A wani waje ya ce rusulan mubashirina wa mundirina li'alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Allah ya ce rusulan, manzanni da yawa, ba ɗaya ba, da yawa aka turo, da yawa. Ka zo cikin al'umma Annabi Muhammad ka tambaye su, zaka ji labarin manzanni, saboda sun san Alkur'ani ya musu komai. Za su gaya maka irin wa'azin Annabi Nuhu. Wannan al'umman ba za su gaya maka wa'azin Annabi Nuhu, za su gaya maka wa'azin Annabi Hudu, za su gaya maka wa'azin Annabi Salih, za su gaya maka wa'azin Annabi Shu'aib, Musa da Harun, Annabi Isa alaihi salam. Duk ba wanda ban san salon wa'azin shi ba da yadda ya gargaɗi mutanen shi. So Allah ya ce rusulan, manzanni da yawa muka tura, mubashirina wa mundirina, sun je suna masu bushara, suna muku albishir da ni'imar Allah ranar alkiyama, wa mundirina, suna gargaɗin ku kan abin da zai biyo bayan rayuwar ku wannan. Sai Allah ya ce li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujja, don kada mutane su samu wani hujja a wurin Allah, ba za su je ma Allah da wani hanzari ba. Li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul, bayan aiko da manzanni Allah ya ce to kowa hujja ta yanke masa, baka da wani hanzari, sai dai kawai ka tsaya ka yi abin da aka umarce ka da shi. Ga rayuwa Allah ya baka rayuwa a cikin hikima da ni'ima ta Allah, sai ce kar a buɗe maka littafin laifi, a buɗe maka littafin ka na alkhairi. Jariri tun yana ƙarami littafin sa na alkhairi a buɗe yake, shine zance mafi inganci, amma na shari ba za a buɗe ba. Me ma'anar littafin sa na alkhairi? Inda mahaifiyarsa za ta ɗauke shi ta yi aikin hajji ko umura, za a je a rubuta mishi, yana da ladan, yana da ladan. Kamar hadisin matan da ta tambayi manzon Allah, ta daga jaririn da take cewa li hadha hajjun ya rasulullah, wannan yana da aikin hajji. Manzon Allah ya ce na'am walaki ajarun, ke ma kina da ladan. Annabi bai ce walakil ajaru ba, da yake ce walakil ajaru to da kenan dan bai da ladan, ita ne take da shi. Amma ya ce walaki ajarun, ke ma kina da ladan. So yaron ma na da shi. Amma aikin zunubi sai ka zo munzilin balaga, sai a buɗe maka littafin laifi. So shi yasa Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru man tadhakkara wa ja'akumun nadhir. Allah zai tambayi mutum wanda bai aiki alkhairi ba ranar alkiyama, zai ce awalam nu'ammirkum, ashe ban murayar da ku ba, ma yatadhakkaru man tadhakkara, yadda mai wa'azantuwa zai ɗauki wa'azi, wa ja'akumun nadhir, kuma mai gargaɗi ya zo muku, mai gargaɗi ya zo muku. So don haka Allah madaukakin sarki ya ce manzanni masu bushara, masu gargaɗi, ya yi haka ne li Allah ya kuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul, dan kada mutane su zo da wani hanzari a wurin Allah bayan aiki. Abin da ya rage ga littattafai, sai ka tashi ka san abin da zaka sani. Kowa ya don kanshi, ko kowa ya lahira ne ya kamata a gaya wa mutum haka, kowa ya don kanshi, saboda ranan kowa yana ta kanshi, nafsi nafsi. Annabi Adam za mu je wurin shi mu ce kai ne Allah ya halitta da hannayensa, kamar yadda Allah ya faɗa da yake nuna wa shaiɗan girman annabi Adam, yake cewa ma mana aka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya, me ya hana ka kai sujuda ga abin da Allah ya ce da hannuna na halicce shi? Girman annabi Adam, za mu je mu ce kai ne Allah ya halitta da hannayensa.
Ka roƙa muna Allah ceto, kowa ya san matsayin shi. Annabi Adam zai ce ina nafsi nafsi, damuwan kaina ya ishe ni. Kun manta an ce kada na ci wata itaciya, na ci itacen, hankali na a tashe, ban san ya zan kare da Ubangiji ba. An yafe mai fa. Fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai innahu huwa tawwabur rahim. An yafe, amma za mu je wajen Annabi Nuhu alaihi salam, zai ce yayi addu'a ruwan tufan, yau nafsi nafsi, ta kaina ta kaina. So don haka kowa yana ta kansa. So shine al'amarin alkiyama da Allah ya ce yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. So a nan sai Allah yake gaya mana wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Hakika kowace al'umma mu aika mata da manzo, ba wacce aka manta da ita, kowa manzo ya zo. Akan me aka tura manzannin? An i'budullaha wajtanibu taghut. A bautata wa Allah shi kadai, a nisanci at-taghut. A nisanci at-taghut. Me at-taghut? Duk abin da zai saka ka ƙetare haddin Allah ya zama taghut a wurinka, shine ma'ana at-taghut, shine fassara mafi inganci. Duk abin da zai saka ka taka dokan Allah, to wannan abun ya zama at-taghut a wurinka. Sai dai kawai malamai suka ce za a duba da yaddan shi da son shi ka saba wa Allah don shi, to shi karan kansa ya zama taghut. Ba da yaddan shi ba, ba da son shi ba, to yanzu kai ka bauta wa tagut, amma ba shine tagut din ba. Ka san waye tagut naka? Shedan shine yasa ka kai wannan abu, shine ya umurce ka kai. So dukkan abin da za ƙetare haddin Allah da shi ya zama to at-tagut, ta ɓangaren so ne, ta ɓangaren roƙo ne, ta kowane ɓangare. Allah madaukakin sarki ya gaya muna wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Hatta ka so wani abu yadda har za ka iya taka dokan Allah akan abun, Allah ya ce a kamayar wa abun kishiya ne a wurin Allah. Allah ya hana wannan abun. Wane mai gidanka ko wane wani da kake so, shi kuma yana son sai ka yi wannan abun, sai ka tsaya kake lissafi, to yanzu na yi ne ko na bari? To shine ka daidaita Allah da wannan abun. Da zarar ka yi, to a nan kuma har ka fifita abun sama da Allah, ka wuce ma wanda ake magana su a can ayan da ake cewa minan nasi man yattakhid. To kullum Allah shine a gaba, shine ma'ana at-tauhid. To don haka Allah ya ce ya tura wa kowace al'umma manzo akan su bautata wa Allah su kuma nisanci at-taghut. At-taghut, in ka bauta wa gunki, sunan gunkin at-taghut, amma gunki ba shi ya ce ka zo ka bauta mishi ba, ko ba da yardan shi ba, sai dai waye? Shedan ne ya riya ma. So a lokacin shedan shine taghut naka. Idan ka bautata wa Annabi Isa alaihi salam ko Uzairu ko wani, wannan taghut naka shine ash-shaytan. So don haka wannan shine faɗin Allah madaukakin sarki an i'budullaha wajtanibu taghut, akan abautata wa Allah sannan kuma a nisanci at-taghut, abin da zai sanya ka ka ƙetare haddin Allah da shi. Wa qawluhu, sai ce da faɗin Allah, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Ubangijinka ya riga ya hukunta cewa kada a bautata wa kowa sai shi. Allah ya hukunta kada a bautata wa kowa sai shi. Malamai suka ce qada'illah ko qada'ullahi, hukuntawan Allah kala biyu ne. Hukuntawan shi kala biyu ne. Akwai hukuntawansa wanda yake kauni, qada'ullahi alkauni, akwai qada'ullah ash-shar'i. Akwai abin da Allah ya hukunta abun ya kasance a haka, wannan dukkan halittu suna mishi da'a akan wannan. Akwai abin da ya hukunta a shari'a, to a nan ne ba kowa yake yi ba. Kamar hukuntawansa alkauni, yanzu Allah maɗaukaki ne ya kaddara cewa a wannan lokacin da muke ciki dare ne. Ko mutum bai son Allah bai sai ce shi kuma yanzu dole sai dai ya zama mishi rana ba, dare ne a wurin shi. Muna damuna, ko baka so dole ka yarda damuna ne. Sannan Allah madaukakin sarki ya kaddara mutum zai ji yunwa, wani ba zai ce ni tun da ban son Allah ba zan ji yunwa ba, dole sai ka ji, zaka ci abinci, zaka je biyan buƙata, duk wayannan hukunce hukuncen Allah ne.
Amma wannan Allah ya tilasta kowa dole sai ya yi da'a a kai. To sai kuma ya yi hukunci na biyu, shine hukunci a shar'i. Shi kuma wancan sai ya ba da zaɓi a cikinsa. Su ne abubuwan da shari'a ke cewa ka yi. Wannan a son Allah sai bai tilasta ma kowa ba, sai ce ya ba ku zaɓi. Ya ba ku zaɓi, yake cewa faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. In ka so ka imani, in ka so kafirce. Yake a wani wuri ce in ma shakiran wa in ma kafura. In ka so ka gode wa Allah, in ka so ka butulce mishi. A wani waje ce wa hadainahun najidain, mun shirya da kowane dan adam tudu guda biyu, tudun shari'a da tudun bata, ya rage ya zabi ɗaya. Allah ya sake cewa fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kowace rai mun mata ilhaman fujur da taqwa, ya rage naka ka zabi wanne kake so, at-taqwa ko al-fujur. So don haka hukunci a shar'i kana da zaɓi, kana da zaɓi. Sai dai malamai sun gaya mana zaɓin yana da limit, akwai lokacin da zai ƙare. An baka zaɓi yanzu, ka yi mai kyau ko ka yi mummuna, ka yi daidai ko ka yi ɓarna. Mala'ikan mutuwa na zuwa, kana ganin shi ya ce a fitar da rai, to suka ce zaɓin ya ƙare. Yanzu ko ka zaɓi alheri a lokacin babu, kamar yadda Fir'auna ya faru da shi ko lokacin da ya ga mala'ikan mutuwa sai yake cewa amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Yace na imani babu abin bauta da gaskiya sai abun da banu Isra'ila suka yi imani da shi, kuma yanzu na mika wuya ga Allah. Sai Allah ya ce al'ana wa qad asaita min qabl. Allah ya ce sai yanzu bayan ka gama cinye daman da aka baka, ka gama cinye daman da aka baka. So don haka zaɓin da aka bayar din yana da lokaci. Mala'ikan mutuwa ya zo shikenan, kowa yana da ikon yayi kamin mutuwa ta halarce shi. Sai Allah ya ɓoye mutuwan, watakila gobe an jima, saboda kai ta aiki, kai ta aiki, sai mutuwa zai same ka kai. Ba za mu samu daman karasa wannan ayan ba saboda lokacin da aka sa ya riga ya yi. Insha Allah ta'ala wani sati sai mu tashi akan wannan aya din, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan su, wayanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, ya nuna muna daidai din, ya ba mu ikon bin daidai din. Na'am. To ba mu dai san ko an.